Wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, kiyaye mana kai, ya baka magada na kware cikin zuriyanka wanda za su ci gaba da wannan aiki. Mai tara mu da kai cikin ladan abin da muka saurara. Malam, sai tambayoyi. Mai wannan tambaya yana cewa, malam, ina matsayin yin sikiya, wato lalas, a musulunci?
Bahaushe ne tambayan ko Bafulatani ne ko Babarbare ne? Ba sikiya ake cewa ba, sakiya. Sakiya daban, lalas daban. Na?
Sakiya.
Dattijo, me yasa ka matsa mishi ne? Kasan su da mun bare bari da ƙyar suke faɗan waɗansu abin nan. Kalmomin ba su da yawa a bakinsu. Sakiya shine a samu guri da yake da ya kumbura. Mun gane wannan da kyau ko? Sai a ɗauki kamar masilla ko kuma me kifiya, sai a sa a wuta, sai a huda wannan gurin da shi. Mun gane wannan shine mai sakiya. Lalas kuma shine a ɗauki sille, abun nan masilla, a sa a wuta ko allura. Mun gane? In ya ɗan yi ja ko ya yi zafi, sai a ɗauka sai a manna a gurin, shine an yi lalas. Mun gane? Ba an kore ba ne a musulunci, hadisi ne da yake da abubuwa tattare da shi. Abinda na ga yake so ya ce, humul ladina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su ne waɗanda ba su yi wannan ba za su shiga aljanna ba tare da an musu hisabi ba, ballantana azaba. To a ciki wala yaktawuna shine alkayyu, lalas. Mun gane wannan da kyau ko? Shine a ɗauki abu yayi jajajir, sai a manna a jikin ciwo ko a manna a wani guri don fitan ciwo. Suna yi zamanin Larabawa, kuma har yanzu ana yi, domin idan ka samu waɗanda suka ƙware a cikin harkar mai magani, suna da babi da ya shafi maganan kayyu, lalas. Yanzu wannan abun nan koriya da ake faɗa, shawara, me da turanci? Yellow fever ko? Idan ka samu kana da shi, akwai waɗanda suke me a ƙirji ake yin shi ko? Sai a je a sa, sai a yi kayyin wannan, ana sa wa mutum a ƙirjinsa, ana fas, za ka ga ya taso hakan nan. To shi kenan, tururin in ya fita sai ka samu kuma wannan ciwon da izinin Allah sai ka samu mutum ya rabu da yellow fever. Ya fita? To akwai alfasdu kuma, shi kuma tsaga ne. To duka waɗannan ba wai an ku a'a, ba an ce haramun ba ne, ana yin su, sahabbai sun yi. Sakiya, eh, shine muka faɗa. Na? Eh, in ya ja ruwa ko? Mun sallama, tilas. Sai a yi me? Sai a ƙuda shi, amma da me? Da wannan kibiya da aka sa a wuta. Ba kuma wai yanzu za ka yi an ga duk wani wanda ka gan shi da kumburi ka ce ku yi layi. Tasaddara littadris. Mun gane wannan da kyau ko? A'a. Sai waɗanda suka iya suka ƙware. Ƙaho ma sai wanda ya iya ya ƙware aka koya mishi. Mun gane? Hatta ƙari da kuke ganin shi a jikin mutane yana ƙari ba, ana fitar da shi da ƙaho ai. Ayi, ta zai fita. Amma ga suwa? Ga waɗanda suka iya.
Domin shi fas ɗinsa, tsagansa, sharayin ɗin da ake farfasawa, mun gane wannan da kyau ko? Tashri, tsagun da ake, akwai wanda za ka yi tsagu ɗaya a ilimin mai ƙaho ɗin, akwai wanda tsagu biyu ake yi, akwai wanda ake yin uku, akwai wanda ake yin shida, uku sama uku ƙasa. Mun gane wannan da kyau ko? Akwai gurin da kuma za a mulmula ne a yi, duk ba wannan muke magana ba. Amma shi yin shi a musulunci haramun ne ba haramun ba ne a iya sani na. Mun gane? Sai dai annabi ya ce waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba balantana azaba ba su yin mai tawaida. La yastarquna wala yaktawuna, ba sa yin lalas, wala yatatayyaruna, ba sa shi'umci, wa ala rabbihim yatawakkaluna, su sun miƙa wuya zuwa ga Allah ne kadai. Masahabbai da yawa sun yi mai, sun yi kayyu, sun yi lalas. Ya fita? Na san wannan ne kila ake ta je tarangu. Ya karanta Kitabut Tauhid ko?
Shi ne ma, an ɗazu na ji suna magana.
Yawwa.
Yana fama da zazzaɓi ne, yana tunanin zai je wani waje a yi da kai na.
Shi ne wani ya ja masa hujja ko?
Shi ne na ga shi ne suka kawo. Ina jin su da su. Allah ya saka da alheri. Da yake muna kan wutar lantarki ne ga ƙarancin lokaci kuma za mu taƙaita haka. Sai dai ga wata sanarwa suna cewa satin da ya wuce sun saurari karatunka a Sunna TV amma babu murya. Sani bai kuma
Malam Yushau, ka zo ka yi bayani.
Allahu ta'ala alam. Akwai tambayoyi da yawa amma ba mu da lokaci, amma sai su yi haƙuri.
Na Malam Yushau.
Sai
A akwai akwai format ɗin Akwai format ɗin da ake gyara ka saki riga.
wani sati akwai satin da ba a ji ba. Ba murya. Hannun riganka.
Murya din, amma dai alhamdulillah an gyara.
Na'am.
Duk wanda nashi baya murya ya sake sacin din tasha.
Na'am.
Insha Allah in ta dawo
Na hulan ka zo kai bayani.
Zo kai bayani.
Na hulan
Ku ba shi hulansa.
Ga wakilin sunna. Bismillah.
Ba shi wannan ɗin ma. Kada shi ma su ce ba su ji ba.
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A matsala ce wacce ta kai kusan wata guda na ɗaukewar murya a Sunna TV. To amma alhamdulillahi yanzu an gyara matsala din. Amma har a yanzu in akwai wanda nashi baya magana, to ya sake sacin na tashar Sunna TV din. In ya sake sacin, insha Allah za ta dawo da murya. Don kwanan nan kam ta ɗauke ma gaba ɗaya a cikin kwana 2 ko 3 nan, amma dai ta dawo insha Allah.
To sai a sa abun kuma addu'a ko? Allah ya sa a dace. Na malam, sai masu addu'o'i, akwai wanda ya ce iyalinsa tana da juna biyu, na addu'an Allah ya sauke ta lafiya. Akwai wanda kuma an haihu suna neman addu'an Allah ya wa yaran albarka, ya shiryar da su tafarki madaidaici. Wanda yake neman albarka a kasuwansa da jari. Akwai waɗanda suke neman shiryan 'ya'yansu. Akwai wanda yake neman Allah ya shiryar da shi da wato daidaita tsakaninsa da iyalansa. Akwai dai masu buƙatu daban-daban na alkhairi, na addu'a dukkan Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alheri, ya tsare mana fitina.
Lallai da yawa mutane suna da addu'o'i da suke da buƙata a kai, musamman ni. Na Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma iqdi hawaijana. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi duka. Abinda duk muka sa gaba muke yi, Allah iyan mana. Ka san ɗan adam kowa kan shi ya sani. Yanzu ni ina ga kamar na fi kowa buƙata. Yana ɗaya daga cikin kuskuren mutane, sai su zo sai ka ce wani ka sa ni addu'a, sai ce ku ɗin ma ko suwa. Na'am, wallahi babu wani a bayan ƙasa Illa faƙiri ne zuwa ga Allah. Yana da talauci zuwa ga Allah, yana da wata buƙata wanda babu mai iya masa shi sai Allah. Ba nan muka karanta da ku annabin Allah, Annabi Yunus ba? Eh, ba haka ba ne? Na Mala Abubakar, ya aka yi? Na ruwan kuɗi aka yi. Muna Masjidin Salafiya shekara 20 baya, 20 da kaza, ran da aka karanta hadisin nan suka ce ruwan kuɗi, na ce ruwan kuɗi, hadisin na Buhari. Wani ya ce to ina ma da za a ƙare. Law amana man fil ard, law amana ahlul qura la fatahna alaihim barakatun. Da kuwa zai imani sai Allah ya saukar da albarkatu ta ko ta ina. Ba haka ba ne? Annabin Allah yana wanka shi kaɗai, ga an soma ruwan kuɗi, sai bar wanka ya dinga ɗiban kuɗi yana ta. Allah ya ce har kai, ya ce ai ba kowa sai ya zamo yana da buƙata gurinka, kai ne kaɗai baka da buƙata. Ya za ka yi? Shi ne kaɗai wanda bayi da buƙata wallahi. Mun gane? Shi ne da duniya kaf ko za su zamo kamar zuciyar mutum ɗaya da ya fi kowa tsoron Allah, ma za da zalika min mulkihi shay'an, bai ƙara mishi komai akan mulkin. Da kai imani da kar kai imani, ba wai yin imanin mu gaba ɗaya akwai abin da muka ƙari Allah ne? Yanzu da Allah ya ce kowa ya yanka layya, Annabi yake cewa duk wanda yake da layya bai yi ba baya daga cikin mu, fala yaqrab masajidana, kare zo masallacin mu. Wa ya taba yanka naman ya kai wa Allah? Amma Allah ya ce ayi zai ba da lada. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah kuka Allah ke buƙata. Akwai abin da Allah ke buƙata yake so in kun masa zai ji daɗi. Idan kun in ba ku yi ba shikenan kuma shi bai da mulki. A da za ku zamo kuma kaman zuciyan wanda ya fi kowa fajircewa a duniya, ya ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'an. Kaji mai abu, mulki na ba abin da ya ragu. Da kuma za ku taru kowa ya zo a bashi mas'alatahu, abin da ya tambaya, ma na ƙasa zalika mimma indi, ba abin da zai ragu. Ya fita saboda ko ka yi ko ba ka yi ba, ana yi kuma za a yi kuma ba za a daina yi ba. Da ka yi ma shi ya fi maka, da ka yi ma da ka yi ma gara ma ka yi kawai. Allah Allah ji ka yi kawai ka huta. Allah ka ba mu aljanna mu huta. Da ka dukkan mu fakirai ne. Wani idan ya ji buƙatar wani sai ya ce, ka san wani fa buƙatar shi kaɗan ne. Eh, suna ba da labarin wani joke hakan nan, ya faru bai faru Allahu a'lamu. Wani ya zauna yana ta cewa ya Ubangiji Allah ka bani naira 20,000, Allah 20,000 kaza kaza kaza. Wani alhaji yana bayan shi ya taɓo shi ya ce kai ga 20 ɗin ba mu guri. Kaji manya, wato su in shi dai kaga tashi ta karɓo da ya san Allah zai ba da 20 ko ba zai bayar ba, iya buƙatar shi nawa? Yanzu dalilin addu'a shi ta me ta karɓo. Shi yasa wani yana gindin Ka'aba yana roƙon Allah wata buƙata, sai wani ya je yana daɗaɗa kiran Allah, sai ya ce me buƙatar ka? Ya ce kaza ne, sai ya ɗauki iya abin ya bashi. Mun gane wannan da kyau ko? Ya ɗauki kuɗin ya bashi, ya masa goma ta arziki, ya ce ga compliment card ɗina, duk abin da kake buƙata ka kira ni zan baka da izinin Ubangiji. Sai ya ce riƙe kayanka, yanzu ma ba kai na roƙa aka bani ba, Allah na roƙa, zan dawo nan zan samu yadda za a yi. Yaya in kai ne sai ka saki Allah ka kama compliment card ko?
Ba haka ba ne? To amma shi Allah hayyul la yamutu. Kuma kowa da ka gani ka karɓi compliment card ɗin ka tafi sai ya mutu. Yanzu idan kana tunanin shi zai baka, tauhidinka da aƙidanka ya koma gurin wa? Sai ce ka riƙe kayanka, yanzu ma Allah na roƙa ya yi amfani da kai ya bani, domin shi sami'ul aswat ne. In na ƙara shiga damuwa zan zo na in faɗa kuma za a biya min, domin ina zuwa nan ina faɗa ana biya min. Yau dai ta biyo kanka ne, ba haka ba ne? Mai 20,000 ma aka ce masa to kai ina 20 ɗinka ta samu. Yanzu tashi ta karɓi ko bata karɓi ba? Su suna jin kamar kare musu gosulo. Mun gane wannan da kyau, kare musu hold on, saboda shi 20 ne, kada garin ba da 20 a jima ba a iso kansu ba. Ka ɗan adam, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, wa kana al-insanu ajula, ba haka ba? Yana da gaggawan bala'i. An nemi taimako sun samu naira 12,430. Haka ne? Na'am. To Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda yake da sarari, ana karatu yanzu haka Masjidul Umma, haka haka ne? Masjidul Umma ko Anguwan Dawaki, layin Aliyu Modibbo, gidan Aliyu Modibbo na da ya dawo masallaci da makaranta ko? To wanda yake da sarari ya iya ƙarasawa gurin, la'alla ba a tashi ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.